Shi zafin kishi ba abin halin ayaba ba, dan in ya tashi ba mutum ne za ya hana ba, dan ikon Allah mahaluki bai canjawa. Mai gida jigo shi a yanzu ake kullewa, duda an shirya makirci bai ɗorewa. Wa zai kunce ɗaurin da ake kullawa? Wa zai gane sirrikan da ake ɓoyewa? In wasa ne to a nemo mai shiryawa.
Alo? Yawwa Alhaji Usman. Ka iso? Yawwa. Je ka shigo da shi ya iso. Ke?
Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa kulli ba.
Yawwa.
Kun ga wannan ƙofar? Shine za ku tsare shi. Alhaji ba shi da wani hanya face ta nan. Idan ya fito ku rirriƙe shi, ku hana shi fitowa, kar ku bar shi ya fito.
Ba ki da matsala Hajiya, insha Allah za a kiyaye.
Ke likita, ga abokina amini na Alhaji Usman, ga kuma mai gadi na Kabiru, wanda ne ƙoƙarin na fahimtar da shi amma ya kasa fahimta. To ki sani, ni babu abin da na manta, ni ba mahaukaci ba ne da hankali na. Alhaji Usman, na abin da nake so da kai shi ka tattara waɗannan mutanen ka kai su police station. Alhaji Usman, ka kama Usman.
Shi zafin kishi ba abin halin ayaba ba, dan in ya tashi ba mutum ne za ya hana ba.
Dan ikon Allah mahaluki bai canjawa. Mai gida jigo shi a yanzu ake kullewa. Duda an shirya makirci bai ɗorewa. Wa zai kwance
Alaika salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.
Sirrikan da ake ɓoyewa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah likita. Ga matata nan, 'yar amana. Ita ce mutum ciko na uku da za ta tabbatar miki da cewa da hankalina ni ba mahaukaci ba ne.
Alhaji, kana cikin hankalinka, amma ka sani bawa baya iya tsallake ƙaddarar da Allah ya ɗaura mishi. Sakamakon ɗawainiyar da muka yi da kai, ni da Alhaji Usman, har zuwa ƙasashen waje don sama maka magani. Kana iya tuno da wasu muhimman abubuwa. Idan har ka yarda da ƙaddara, to ka karɓi maganin ka kashe. Ke kuma Asabe, je ki ki ci gaba da aiki. Amina, ke ma sannu da ƙoƙari.
Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa kulli ba.
To Alhaji, yanzu tun da ka sha magani sai ka samu ka huta, ni kuma zan tafi ofis saboda in ci gaba da gudanar da harkokin naka. Ka san haka muka tsara, amma idan na dawo sai mu ƙara tattaunawa. Alhaji Usman, ni zan tafi sai na dawo.
Mai gida jigo shi a yanzu ake kullewa. Duda an shirya makirci bai ɗorewa.
To, Alhaji, ni zan tafi. Allah ya ƙara sauƙi. Amma fa ka ci gaba da shan magani. Zan iya dawowa don ganin jikin naka. Allah ya sauƙi. Sai an jima.
A nemo mai shiryawa.
Alhaji, ina son in maka wata tambaya idan ba za ka damu ba.
Ina sauraron ki. Faɗi tambayar taki miji.
Kana ganin za ka iya tuna duk abin da ya faru ɗazu?
Mahaluki bai canja mai gida jigo shi
Haba likita. Wannan wace irin tambaya ki? Ai zan iya zayyane miki abin da ya faru tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Amma na san cewa tabbas akwai wata kitimurmura da take cikin gidan nan.
Da ake ɓoyewa in wasa ne to a mai shiryawa.
Amma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai kuma waye? Kabiru! Kabiru! Zo mana! Wannan waye?
Alhaji, wakili ne daga gwamnati. Kimanin wata 2 da ya wuce, ka shiga mota ka je kasuwa, ka bige mutane guda uku har sun halaka. Sakamakon larurar da ka samu ta kwakwalwarka. Sannan akwai dokoki da ka karya na gwamnati. Dalilin haka ne aka yanke maka hukuncin ɗaurin talala ba fita ko ina. Bisa wannan dalili ne aka turo mu mu yi tsaronka.
Ni ɗin ne na kaɗe mutane uku suka hallaka? To doce motar.
Da sabuwar motar da ka siya, ko lamba babu a jikinta, ka je ka aikata wannan aika-aika.
Ke ku dakata dan Allah. Wannan wani irin abu ne mai kama da mafarki, ko in ce tatsuniya?
Alhaji, ko da yaushe haka kake kallon dukkanin al'amuranka. Wannan shine tabbacin ka samu lalura ta ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, bari na je na ga likita na.
Alhaji, ka yi haƙuri, ba a ba mu ikon mu barka ka fita ko da ƙofar gida ba.
Sannu Alhaji, sannu, mu koma ciki. Mu ko wannan ba su da wani suke ko abinci ba su a ci. Yadda ka san an turo mala'iku haka suke. Idan su jaje mu je.
Kabiru.
Ya kar je su ji ma ciwo. Mu je, mu je. Ai ni kaina nan yadda ka san mala'iku aka kawo mun. Ba kamar ba mutane suke ba.
A Kabiru, da Allah Dan Allah mutane na buge, Kabiru.
Mu je mu koma ciki mu je. Kai. Mu je ka zauna, mu je ka zauna. Mu je in ƙyale, rabu da su, rabu da su, rabu da su. Ba su da mutunci na fuskanta. Ya rabu da su, rabu da su, rabu da su. Mu je ka zauna, kar ka je su ji ma ciwo.
Sabida Allah.
Kar ka je su ji ma ciwo.
Sabida Allah.
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Allah baka lafiya. Ubangiji Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Mu je ka zauna.
Rayuwata ta zamo abin tausayi gare ni, aka kulle ni, aka ɗaure ni, aka kulle ni, aka ɗaure ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, ga abincinka.
Wa ya sa ki dafa min abinci?
Haba Alhaji, ɗazun nan fa kafin ka fita daga falo ka bani umarnin in dafa maka abinci.
Ni ne sa ki dafa min abinci? To shikenan. In ni ne sa ki dafa min abinci, me ki karɓa?
Alhaji, sakwara ce da miyan ganye da naman rago.
Ki dalla gafara ce. Wa ya gaya miki ina cin sakwara? Ni na tsani sakwara ma. A gidana ba a taɓa dafa min sakwara ba.
Zafin kishi ne.
Dan haka ƙarya ke mun.
Alhaji, zan faɗa maka gaskiya. Kai, mu je ka zauna, mu je ka zauna. Mu je in ƙyale, rabu da su, rabu da su, rabu da su. Ba su da mutunci na fuskanta. Ya rabu da su, rabu da su, rabu da su. Mu je ka zauna, kar ka je su ji ma ciwo.
Sabida Allah.
Kar ka je su ji ma ciwo.
Sabida Allah.
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Allah baka lafiya. Ubangiji Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Mu je ka zauna.
Rayuwata ta zamo abin tausayi gare ni, aka kulle ni, aka ɗaure ni, aka kulle ni, aka ɗaure ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, ga abincinka.
Wa ya sa ki dafa min abinci?
Haba Alhaji, ɗazun nan fa kafin ka fita daga falo ka bani umarnin in dafa maka abinci.
Ni ne sa ki dafa min abinci? To shikenan. In ni ne sa ki dafa min abinci, me ki karɓa?
Alhaji, sakwara ce da miyan ganye da naman rago.